Salamu alaikum. Ah, yawwa, Sale?
Ina ta kiranka a waya baka ɗauka ba.
No. Wai suna ofis na manta da su.
Au.
To ya aka yi?
Ka san me ya faru?
A.
A wani gani.
A. Hawa dai?
Ina zaune a kasuwa.
Eh.
Sai ga ta ta shigo ta zo siyan atamfa.
Tattera. To ya ƙoƙari da ita?
Ai tuni na sa 'yan sanda suka yi mata rum. Tana wurin mutumin ka.
A, DBO Bala?
Na ce ya ajiye ta sa ta
Ce baki na ne, ka ce shi baki na ne. A'a. Allah ya taimaki mai gidana. A ka isa mana wallahi har ma ka yi tsururu. Allah wallahi. To ina baƙuwata? A'a. In ji dai ba a sel kuka sata ba. Yawwa, yau ai gara bayan kantar. Eh, to ba ni ta, ba ni ta. Ba komai. Eh, a kai mata. Alhamdulillah gaji, a bayan kantar suka aje ta. Ai magana take nan. Hello. Ya to ba ni ta. Miƙa mata. Hawwa'u. Kin ga ba haƙuri za ki bani ba Hawwa'u. Ni ba haƙuri nake da buƙata a gurinki ba. Wai don ke wallahi an yi sha-sha-sha sakara wallahi. Mecece miliyan 1 daga dafa miliyan 1 shikenan sai ki batan dabo. Me aka yi miliyan 1 Hawwa'u? Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda. Ko ba haka ba ne ne? Ki bani abin da nake so. Ke kuma Allah kaɗai ya san abin da za ki samu nima a gurina. To yanzu daga dafa miliyan 1 kin gudu. Kin ga ba koke-koke nake so ba, ki saurare ni da kyau. Kin san A and B Plaza?
Gaskiya dai Alhaji, matsalar guda ɗaya ce. Mahaifinta kaga limamin masallacin unguwansu ne, yana da wahalan sha'ani, wani irin juyayyen mutum ne shi. Amma fa akwai inda za mu samu abin da muke nema wajen mahaifiyarta, saboda mahaifiyarta tana da bala'in son kuɗi.
Ta samu. Zan baki kuɗi ki kai wa mahaifiyarta, sannan sai ki mata bayani filla-filla yadda ake ciki.
An gama Alhaji.
Amma ki sani wannan karan idan kika sake kika kauce da kuɗi na ko kika taɓa wani abin daga ciki, billahi lazi zan gigita rayuwarki. Allah sai na wulaƙanta ki.
Alhaji, matsala da ni da kai ai ta ƙare. Ai mun yi hannun riga. Ai insha Allahu ba za a ƙara samun kowace irin matsala tsakanina da ni da kai ba. Ai ba wannan maganan yanzu Alhaji.
Amma samu a samu matsala in kin ga dama. Kin san dai wancan karon da kika tafi da miliyan 1 ban neme ki ba, sai gashi kin zo hannu ina zaune. To wannan karan idan kika sake aka samu matsala tsakanin da ke, billahi lazi da kaina zan sa 'yan sanda su nemo miki. Allah.
Insha Allahu ma dai ba za a samu ba.
To da kyau. Kyau. Zan baki 500,000 sai ki kai wa mahaifiyarta, in ya so sai ki mata bayanin yadda aka yi. Daga nan kuma sai mai waya da ke.
Alhaji, 500.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa. Salamu alaikum.
A Hawwa'u.
Mama?
Hawwa'u, Hawwa'u.
Mama, ina wuni mama?
Lafiya kalau, ina gajiya, dama gara da Allah ya kawo min ke, zo ki zauna.
Me faru?
Ki ban 200.
Ha to ai mama, ina ga 200 nan wallahi sai dai a yafe ta.
Dan Allah yafe?
A to za mu gani kuwa.
Ba zan yafe miki ba. Haba da Allah. Wane ne yafe miki? Ai wallahi baki isa ba.
Mama.
Na'am, ina jin ki. Menene abin da kika zo da shi?
Mama, Mama, ki saurare ni mana.
Na ce ina jin ki, ban 200 kawai, ni abin da zan saurara kenan yanzu 200 a hannu.
Yanzu mama, idan kika ji na zo miki da 500,000, yaya zaki?
Kin ga Hauwa, ba na fa wasa da ke, kar ki rena min hankali. Ki bani kuɗi na da.
Mama, na taɓa zuwa miki da magana irin wannan?
To yau dai kin zo da shi.
Mama, kina dab da samun ₦500,000, amma in kika same su nawa zaki bani a ciki?
Wai Hauwa, uwa me kike nufi ne da wannan magana? Kar ki rena min hankali. 200 na kin zo da ita ko dai baki zo da ita ba, ki kama hanya ki tafi na isa.
Mama, nawa zaki bani?
Sai mu raba. Sai mu raba.
Daidai?
Sai mu raba.
Mama, alƙawari kaya.
Naji.
Mama, alƙawari kaya.
Ko na za ta samu 500,000 ɗin ni ban san mata ba da ƙaryar tsiya malam.
To shikenan.
Ni ba na son shiririta.
Habba.
Kin zo ba za ki bani kuɗi ba ki tsaya kina min wani shiririta da shirme.
Ai Allah yayi lokacin mu yayi na arziki mama.
Iye? Wai da gaske kike?
Ga kuɗi nan.
Hauwa, ki gaya min gaskiya. Dan Allah dan Annabi, a ina kika ɗauko musu kuɗin nan?
Mama, ina fatan dai kin san Alhaji Sammani mai dala ko?
Sammani mai dala. To me gamin ki da shi?
To wannan kuɗin daga hannunsa suka fito.
Daga gurin Sammani mai dala? Ya ce a kawo min, ina ya sanni to?
Baki ya sani ba, Karima ya sani.
Karima, a ina ya ganta to Karimar?
Wata rana ta dawo daga Islamiyya, kawai sai suka ido huɗu da ita. Ya ji duk duniya babu wanda yake so sai ita. Kuma sannan ya gano ita matar aure ce. Sai ya ce to yanzu abin da za a yi, ta kashe aurenta, shi sai ya zo ya aure ta.
Ke Hauwa'u.
Wallahi umma, ai Allah yana son ku. Ai ku da talauci kun yi hannun riga. Kin ga idan ta kashe wannan auren nata a gidan wannan farfesan, shi kenan, kuma ya alƙawarin cewa duk shekara zai kai ku Maka.
Ke.
Wallahi ba zan ɓoye miki ba.
Eh.
Na same ta, na yi mata magana. Bayan da ban yi ta kashe aurenta ba, ta ƙi kashe aurenta ta fito. Saboda kin ga ran nan ma aka yi aika mata da naira miliyan 1, amma ta saka in maida mata, in maida mishi ita.
Ina. Hauwa? Kina zance irin wannan guda biyar?
Wallahi kuwa.
Ya bata ta dawo ta mayar da shi?
Tsaf mako in gaya miki mama.
To kar ki damu. Wannan ba wani abu ba ne.
Kuma na san
Kin ji ko? Ungo.
na san cewa babu mai koya a ta.
Ungo kya ɗan kashe gararin ki ke ma da shi. Kin ji ko? A'a.
To ke mama, ke da muka da ke zaki za mu raba daidai da ke kuma sai ki ban 100,000.
Ai na ɗauka wasa kike yi. Ban san da gaske kike yi ba, amma kar ki ji komai, kar ki damu. Ba wani abu, kin ji?
Na ji, bari in kira miki shi a waya.
A'a. To.
Don ya ce idan na zo in kira ki wurin.
To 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 to.
Halo Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Yau ga maman Kariman, to ku gaisa da ita. Yawa, gashi mama.
To to. To to. Eh, salamu alaikum Alhaji.
Wa alaikumus salam, ya gida?
Lafiya lau.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ai na ji bayanin komai wallahi.
To in ji dai ba a yi mana mummunar fahimta ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗayan mu. Allah sarki, Allah sarki. Na gode wa, na gode. Eh.
To gashi.
Allah alhamdulillah.
Ashe ni ma kuma ake a cire ni daga cikin harka.
A ya za a cire ki kuwa Hauwa'u? 200 nan ma na ban miki.
Ai mama, ko baki ban min ita ma ba zan biya ba.
Eh wallahi kake biya, na ban miki ma ita wallahi, kin san haƙƙi ne ai. Salamu alaikum. Ah, Karima.
Na'am Umma.
Ya yana nan? Mai gidan naki.
A'a.
To masu je ki sa suka taki zo nan mai magana.
Umma. Sannu da zuwa.
Ba zancen sanda zuwa ne ya kawo ni ba. Ashe ke mahaukaciya ce na haifa ban sani ba?
Umma, me na yi?
Yo me baki ba? Yanzu yarinyar nan kin san cewa Alhaji Sammani yana son ki. Yana son ki shine kika tsaya kika makale wannan Badamasin? Dan tsaba bakin ciki da takaici? Mutumin nan irgo kuɗi har miliyan 1 ya baki ki mayar? Kin san a gidan haya muke? Ba mu da yadda za mu yi, talakawa ne mu. Ashe baki da mutunci, yar bakin ciki ce ke? Yanzu me kika ci? Me Badamasi ya baki? Shi ma kansa me ya samu? Balle ke.
Amma dai Umma, kin san ina da aure. Kuma ba a yin aure cikin aure.
Da na san kina da auren shine na zo yanzu in gaya miki. Ki gaggauta rabuwa da Badamasi, ki auri Sammani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haba Umma.
Yana. Ni ce a'udhu billahi dan na zo gidanki? Kike ce ma a'udhu billahi ni ce shedaniyar?
Iya?
Ba haka ba ne.
To.
Umma, ban san ya zan yi ba, maganganunki ne suka yi min tsauri.
Oho. Tsaurin me suka yi dan an kashe wannan aure an ɗaura wannan? Ai ba wani abu ba ne. Shi ɗin ma da yake son ki, ai ba yana son ki da wani lalata ba ne. Son ki da aure yake yi, ya aure ki. To tsaya in gaya miki. Ba za in yadda ki min baƙin ciki irin yadda ni ne wa kaina lokacin ina budurwa ba da na auri babanki. Kin ji ko? Saboda ni ma kaina mai kuɗi ya fito yana so na, ban aure shi ba. Na zauna na makale na ce sai babanki.
Gaskiya Umma, ni ba zan iya kashe aurena ba in je in auri wani.
Ni kike gaya wa haka?
Umma, ba ni kaɗai Alhaji Sammani ya bi ba. Ya je ya bi Badamasi har ya yi masa tayin miliyan 5 amma bai ansa mai ba saboda na fi miliyan 5 a wajensa.
To tsaya in gaya miki. Wallahi wallahi ba za ki min wannan bakin cikin ba, ba za ki mana wannan bakin cikin ba. Kina ji na da kyau? Ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Ba shawara nake baki ba, umarni nake baki. Nan da awa 24 ki gaggauta ki rabu da Badamasin nan. Ki ji na gaya miki. In kuma kika ce mun ba haka ba, kika ki bin umarni na, ki bi abin da nace, na dinga fushi da keke na kuma tsine miki, ki bi uwa duniya ki lalace.
Umma, dan Allah Umma.
Tare na rabu da ni umman wa.
Ina wuni? Salamu alaikum. Wai me ke faruwa ne? Eh?
Ba komai.
Ya sake ce ba komai. Yanzu yanzu fa na ga Umma ta fita ranta ɓace. Ke ma kuma ga halin da na ke ciki. Ya kamata ki san wani abu. Ya kamata ki san cewa duk matsalar ta faru a gidan nan ba matsalar ki bace ke kaɗai, matsalar mu ce ke ni da ke.
Na manta in faɗa maka gawayin mu ya ƙare, sai yanzu da na zo zan ɗora girki sai na ga babu.
Ba damuwa, bari in je.
Yawwa, Badamasi gunka na zo. Badamasi, gara da na same ka a gida. Maza, kaga, zuwa ne dama ka saka min yata. Ka sake ta nace, ka sake ta.
Ya sake ni, Umma?
Ke min shiru, ba gurin ki na zo ba, ba da ke nake magana ba. Badamasi, nace ka saka min yarinya ta.
Haba Umma, ya zaki zo gidan mijina ki ce sai ya sake ni?
Ka sake ta nace.
Umma, ba zan saki matata ba.
Akan me za ka yi mana mugunta, Badamasi?
Mugunta kuma, Umma?
In ba mugunta ba yaya za a yi, ko kai ne inda kai ne mace aka aure Alhaji Sammani, Alhaji Sammani ya ce yana son ka, tun za ka kashe auren ka aure shi. Ai wannan mugunta ce, ni ban taɓa ganin mugunta ma irin wannan muguntar ba wallahi.
Gaskiya ina son ta Umma, ba zan iya sakin ta ba.
Ba za Badamasi, kai hankali, wallahi Allah idan baka saki yarinyar nan ba, idan baka saki yarinyar nan ba, wallahi zaka ga abin da zai same ka. Ka ji ko?
Ba abin da ya same ni Umma. Har kawai muna zaune lafiya da matata in sake ta.
Duk inda za ni zan shiga, ko bokaye ne sai na shiga in haukata ka, dan ni na gani kake so ka haukata.
Ki haukata ni?
Kwarai da gaske.
Haba Umma, dan Allah menene haka?
Ungo biro takarda, ko a jaka ban sako su ba, ungo rubuta ka saki min, ka saka min yata.
Wallahi ba wani saki da zan yi.
Ka saka min yata nace.
Ba zan saki matata ba Umma. Bari in je zan samu gawayin nan.
Nace ka saki, a tafiya kake?